Ƙungiyar masu noman gyaɗa ta Najeriya, wato wajen shugabanta na ƙasa Abdullahi Muhammad. Abdullahi Muhammad dai shine shugaban masu noman gyaɗa a Najeriya a birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya, inda muka samu ganawa da shi don tattauna da shi abin da shafi harkokin noman gyaɗa da kuma yadda za a bunƙasa shi a wannan ƙasa tamu. A barka da warhaka.
Barka ku dai.
To ranka daɗe, ganin a wannan harka ta noman gyaɗa abu ne da aka sani shekara da shekaru tun kafin zuwan Bature ya tadda gyaɗa a Najeriya kuma ya kwashe ta zuwa ƙasashensu. Ya kake kallon yadda ita kanta a wannan harkokin noman gyaɗa zai kasance, ganin cewa akwai dafawa ta Bankin Duniya da kuma ita kanta gwamnatin tarayya da ke so a farfaɗo da noman gyaɗa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Sunana Alhaji Abdullahi Muhammad Isa, shugaban ƙungiyar Dala Groundnut Farmers Association of Nigeria. Ƙungiya kenan wacce take da buri na dawo da martabar noman gyaɗa Najeriya. Wato dalilin sa mata Dala, da Najeriya musamman ƙasashen Arewa mun yi noman gyaɗan da ta yi fice wanda har Turawan Ingila suka hazurta kansu da noman gyaɗan da muka yi, kuma suka hassasa mana abubuwa muhimmai a Najeriya. Wannan shi ne ra'ayinmu na mu dawo da bara ta dawo bana. Wannan dalili na farko.
To ganin To irin wannan a noman gyaɗa kuke ta ƙoƙarin ku ga an dawo da shi a Najeriya. A so da dama akwai irin wannan shirin da ake ta yi ganin cewa an taimaka da ƙarƙashin ƙungiya an ba mutane a tallafi wanda ya kamata su yi noma kowane iri ba ma na gyaɗa ba. Ƙarshe dai abun kuma ya zama an samu matsaltsalu iri-iri. Wane tabbaci za ku ba al'umma a manoma na Najeriya ganin cewa wannan abu ya inganta?
To alhamdulillah, wannan ita ce damar da muke nema sama da shekara 6, domin muhimmancin gyaɗa a Najeriya da yadda gyaɗa ta ba da tallafi mai yawan gaske a Najeriya. To abin mamaki ne kuma abin kunya a ce ƙasarmu ta Najeriya ta ba wa ƙungiyoyi na manoma gudunmawa da kuma aron kuɗi na su yi noma su dawo da shi, amma ba a sa gyaɗa a ciki ba. Abin mamaki, shinkafa mun san abinci ne, wannan ya zama definitely ne ana son nomansa, alkama abinci ne. Amma bayan waɗannan duk wani abu wanda yake cash crop, babu wani abu wanda zai kawo kuɗi a ƙasa da kuma muhimmanci na ci gaba ƙasa da kuma samarwa da matasa abin yi irin gyaɗa. Domin abin da ya sa na gaya maka, gyaɗa ana abubuwa da dama da shi, gabaki ɗayan gyaɗa daga samanta har ƙasanta babu wani abin yarwa. Ganyenta kuɗi ne domin abincin dabbobi ne. Akwai shaguna da sana'arsu kawai su siyo ganyen gyaɗa su Ka ga nan an samar da aiki ɗaya.
Sai da ganyen gyaɗa.
Na biyu, ita kanta ɓawon gyaɗa ana abubuwa da dama da ita. Sannan tunkuzan gyaɗa ana aikata irin su ƙuli-ƙuli, irin su chocolate, irin su biskit. Kaga gyaɗa za ta samar da dalilan da za ka nemo injina ka hassasa kamfani babba ka samar wa da matasa da dama aiki ta wannan ɓangaren. Sannan ita kanta manta na gyaɗa aban so ce a duniya domin ana abinci kala-kala da ita, kuma darajar man gyaɗa ya ma fi darajar man fetur da muka koma kanta a yanzu.
To idan muka koma baya ko kuma muka ƙara gaba, a wannan ƙungiya ta ƙoƙarin samawa mutane dama da za su yi noman gyaɗa a faɗin Najeriya.
Na'am.
Wane shiri wannan ƙungiya take ganin cewa ta inganta wannan abubuwa a faɗin jihohin Najeriya?
To abin da zai baka mamaki, wannan ƙungiyar ba ta taɓa samun tallafi ko na naira 1 a gwamnati ba, amma ta yi ƙoƙari duk inda state ɗin Najeriya take, 36 state include Abuja, duk ta kafa structure ga baki ɗaya. Muna da kowane state, har state ɗin Inyamurai, muna da state, muna da state chairman, secretary, Organizer, duk irin tsarin da ake a local government, duk 77 local government, 707, 77, muna da dukkan ciyamomi da full structure har ward level. Yadda ka san ƙungiyar siyasa, haka gaba ɗaya muka kafa structure all Nigeria, birni da ƙauye.
To idan
Amma abin da muka nema a gwamnati, yadda muka yi ƙoƙari da kuɗaɗenmu da himmanmu da ƙarfinmu da ƙoƙarinmu, muka yi wannan ƙoƙari muka kafa structure gabaki ɗaya, muke da gabaki ɗayan datas, mun shiga ga gwamnati yau tun shekara 6, tun farkon hawan Baba Buhari bai fi shekara 1 zuwa 2 ba, muka fara neman ta hanyar da za a tallafa mana mu samu ci gaba mu yi wannan ainihin program, amma Allah bai ba da dama ba. Takardar mu sai ta tafi, ta tafi, tana zuwa sama sai ta makale, saboda ba mu da uwa a gindin
Noman gyaɗa wanda kuna tabbacin cewa a wannan lokaci mutane da dama za su amfana da wannan shiri, kuma a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu za ku samu ganawa da shi ko kuma wasu nasa domin samun wannan ingancin tallafi na noma.
To alhamdulillah, abin farin ciki, abin murna, shi wannan shugaban ƙasa namu, Alhaji Bola Ahmed Tinubu, tun farkon hawansa ya ba mu tabbacin yana da sha'awar harkar noma. Kuma farkon abin da ya fara yi, ya ware kuɗi ne na manoma. Kuma a wannan lokacin muna da tabbaci, alfarman Annabi, muna sa ran cewa in Allah ya yarda da mu a cikin waɗanda za a ba kuɗin noma a wannan shekara.
Wannan shekara To ranka ya daɗe, idan aka samar da irin wannan kuɗi, mutane da dama suna buƙatar su ga cewar an samar da guraren noma, kuma ga wasu wuraren suna fama da matsalar tsaro a yankinsu. A ya za ku shawo kan wannan matsalar, ko kuna tabbata cewa kafin lokacin komai ya yi daidai a Najeriya?
Eh to alhamdulillah, ai ka san ita rayuwar duniya wani lokacin idan nan da lafiya, can ba lafiya. Domin ɗan yi analysis haka, a duk jihohin dai da ake da tsoro bai wuce farko Maiduguri ko a ce Zamfara ko Sokoto ko Katsina ko Neja ba.
Ko Katsina.
To duka wannan guraren wasu gurare ne daga cikin wannan state ɗin, ba gaba ɗaya ba. To guraren da rashin tsaron ya yi yawa, shi ma mun ɗauko planning ɗin yadda za su amfana da harkar noma. Wuraren da kuma tsaron yake da ɗan dama-dama, za mu ba su kome fully, za su yi noman kamar yadda muke so. Domin manufar ƙungiya bana, in dai Allah Subhanahu wata'ala ya tabbatar kuɗin da ya shiga hannunmu, to fa abin nan da Turawa suka zo suka yi a Najeriya, in Allah ya yarda, a kowane sassa a Najeriya sai mun tabbatar da shi.
Wato wannan da nake
Kuma sai mun dawo da Najeriya martabarta da kuɗaɗen da take samu da har ta yi refinery, ta yi irin manya-manyan ma'adinai